Din a ranar ne suka zo wai muƙabala, aka zo da kwata da waye, suka kakkarya abubuwan majalisin, suka tashi majalisin. Sai na Madabo, ƙofar gidan Abu Zamzam, ina karanta Umdatul Ahkam. Wani shehi ya ce sam wannan karatun ba a yarda da shi ba, hadisan da na annabi ne, amma fassarar da nake yi akwai barna a cikinta. Aka je aka gaya wakilin arewa, aka gaya wakilin arewa cewa muna yin fassara ba daidai ba. Aka kira mu, aka je aka yi ta zama zama, shi ma bai nasara ba. Daga nan suka kai mu waje ƙara wajen police, muka tafi Dala, aka je aka zauna da DPO. Tambayar aka yi farko, wai kai me ya shigo da kai ma unguwar Madabo, kai da kake a can Daurawa? Su ma Daurawa suka ce an ma ba dan Daurawa ba ne, ba dan Daurawa ba ne, dan Ƙofa Mazugal. Su suka ce a'a, dan Adakawa ne. Aka ta kama kama, ko sai ka ce na ɗauko wata musifa, ko yana gudu. Saboda haka a tashi, muka ƙi tashi, aka ja aka ɗabo 'yan sanda. Malam Taufik yana jami'an Bayero yanzu yana koyawa, da ɗan uwansa mai sunansa, ɗan gajeren nan fari, 'yan gida Malam Taufik, ɗan gida Abu Zamzam, mai ruƙuyan nan. Suka same ni a gida, ɗan ɗawi. Suka same ni a gida, ɗan ɗawi, suka same ni a gida, suka ce malam, abu fa ya zafi, dole a rufe karatun nan, domin an zo da 'yan daba. Bayan da sun raba ya ƙaharu 70,000. To insha Allah sati mai zuwa ba zan dawo ba. Aka raba ya ƙaharu, aka ta bara ya ƙaharu, ya ƙaharu, ya ƙaharu, ka karya Daura, ya ƙaharu, ka karya Daura, ya ƙaharu. Aka yi 70,000. Kawai sai ga Alhaji Sabiu ya zo da ni a mashin, za a fara karatu. Ba ma abin hawan, shi yake zuwa da babur ɗinsa, Alhaji Sabiu da Alhaji Sadi su suke zuwa gida su ɗauko ni a babur, sai mu shiga ta lunguna, sai mu je. Sai kawai aka gana faɗo. To haka muka yi, dole aka haƙura aka rufe karatun nan saboda rigima ta yi rigima. Sai muka je Gwammaja muka buɗe wani guri. Sai ce to nan tun da sabuwar unguwar ta ce mu sa a halari. Sai muka sa a halari. Sai aka zo waya jib a awwalu ma jib alal mukallaf.